Gaskiya ni daman na ji tsoron wannan. Mutane da yawa za a ce ne quoting ɗin wannan gaskiya. Na ce a iya ɗauke Federal Capital, na ce za a iya samun ƙabilanci, na ce za a iya yin abubuwa da yawa waɗanda ni ina zaton wannan ya iya faruwa tunda ba duba nake ba. To kuma abubuwan nan yanzu sun faru, ni ba zan mamaki ba. Amma dai takaicin da na fi, ban ɗauka da wuri za a yi abin da ake yi ba. Amma ban shiga midiya na yi ba. Kuma alal haƙiƙa kuma mutane da sunana da yardata sun shiga midiya suna cewa sun zo daga gidana. Sabida haka suna tallata Atiku Abubakar. So da ina tunanin Atiku Abubakar a fahimtata zai fi mana sauƙi a kan ainihi mai shugaban ƙasa na yanzu. Na farko ya taso cikin jama'a da kara da sauransu. Wancan kuma ya tashi yawanci rayuwarsa rabi a Turai, rabi a nan, kuma ya taso ainihi da waɗansu abubuwa na ƙuruciya na rayuwa, yayi abubuwa na ƙuruciya da yawa. Wayanda yawanci irin wannan abun na ƙuruciya idan suka yi over ƙwarai da gaske babu mai kwaɓaka, to in ka girma da wuya ka canja. Ba ai Larabawa suna cewa duk wanda ya ƙara ƙuruciyarsa abu zai tsufa a kai. Turawa sun ce a fool for 40, a fool forever. Shashashan shekara 40 har abada shashasha ne. In dai shekara 40 bai nutsu ba, to sai na ji tsoron kada wa'yancan su kewaye shi ko da yana da niyya mai kyau. Da kuma irin ƙoƙarin da ni na san yadda aka yi sanda aka zo aka sakar wa Buhari, ainihin su Atikun, su Rabi'u Musa Kwankwaso, su ainihin shi kansa Bola Tinubu suka taru aka haɗa kai don a kori Jonathan. So da haka Jonathan ya tafi. Sai da haka na san wannan ƙoƙarin da ya yi. Kuma cewa an ɗauko Muslim Muslim wannan, ni a wurina yes, abu ne mai kyau, ya kama da kyau. Amma a yanayin tsarin ƙasarmu yana da matsala. Sabida za mu yi alfahari mun ɗora musulmi. To in suka yi ɓarna kuma sai a ce musuluncin ne. Alhalin ba ruwan musulunci. Musulunci daban, musulmi daban. In ka je ka tarar da yacce musulmi ake rayuwa a Ingila ko ka tafi Sweden ko ka tafi wata ƙasa ka ga yacce ake gaskiya da amana, kuma ka zo nan ka ga yadda ake yankan aljihu, ka ga yadda ake abu, sai ka ɗauka ina musulmin suke, ina musulunci. Malam Aminu Kano, Allah ya ji kansa da rahama, ya taɓa cewa musulunci na nan Nijeriya, abin nan musulmi suna Nijeriya, musulunci na Ingila. Sai da aiki ne musulunci, aiki ne. To wannan yasa a gaskiya ni daman na ji tsoron wannan. Mutane da yawa za a ce ne quoting ɗin wannan gaskiya. Na ce a iya ɗauke Federal Capital, na ce za a iya samun ƙabilanci, na ce za a iya yin abubuwa da yawa waɗanda ni ina zaton wannan ya iya faruwa tunda ba duba nake ba. To kuma abubuwan nan yanzu sun faru, ni ba zan mamaki ba. Amma dai takaicin da na fi, ban ɗauka da wuri za a yi abin da ake yi ba. A gaskiya saboda Allah 'yan arewa mu muka cuci kanmu da kanmu. Sai da muna da 'yan takara barkatai, kuma 'yan takarar nan tsakani da Allah yawancinsu sun san ba za su iya cin zaɓen nan ba. Kowa ya san abin da zai iya wallahi. Kowa ya sani wallahi. Duk wanda ya ce shi bai san me zai iya ba, ƙarya yake. To amma zai iya cewa bari ya gwada sa'arsa. Kuma abin da yake cutar mu arewa, muna da gaba da ƙiyayya ta ba gaira ba dalili. To wannan abun gaskiya musiba ne, sai mun janye gaba da ƙiyayya. Ya kamata mu san siyasa ba gaba ba ce. Siyasa ba sai an ƙiyayya ba. Bai kamata mu ci mutuncin juna ba kamar ba al'ummar musulmi ba. Al'ummar musulmi dai mun san ba a yadda da cin mutuncin juna ba. Tun daga lahallari. Tun daga lahallari. Ce ba a ya halatta ka wulaƙanta musulmi, ba ya halatta ka zage shi, ba ya halatta. Amma to idan shugabanninmu su ne masu zagin, su ne ma cin mutuncin, to in na baya ƙanana sun yi ya zamuyi? Siyasa ko ba a yi haka ba, za ta yi, ba sai da wannan ba. To gaskiya a yanzu kam an shiga wani hali wanda yake sai dai mu tashi da addu'a da kuma yadda da gaskiya. Allah ya ji ƙan Malam Lawal Kalarawi. Yana cewa idan an ja iza waƙa, A ja iza kafa. In kai addu'ar iza waƙa kai arziki ka tafi kasuwa wallahi. Amma mu zauna muna addu'a kuma a ɗaki, amma a waje muna ƙarya. Mun san ƙarya ne, ba wanda bai san gaskiya ba. Duk wanda yake faɗar yanzu abin da ake daidai ne, shine maƙaryaci number one. Kuskure ake. Insecurity ɗin nan mun san matsalar. Kuskure ake. Ya kamata a yi abin da ya fi wannan. Amma ba a yi ba, bayin Allah suna son wuya. Amma mu babu ruwanmu. Kawai zaɓaɓɓu da naɗaɗɗu yanzu kuɗin Nijeriya sun mai da shi nasu. Mu yanzu babu citizen, in mutum yana so ya san citizen yanzu su waye citizen wanda suke da haƙƙin cin arzikin ƙasa, to zaɓaɓɓu ne da naɗaɗɗu. Su waye kuma wanda za su yi hidima, civil servant? Mu ne masu hidima. A yi campaign, mu zaɓe, mu bugi junanmu, mu sababi, mu faɗa. Wani ma da matarsa zai saɓa, wani da ɗansa, wani da ubansa, wani da menene, wai shi da kare su. To kuma yanzu kuɗin sai su rabe. To kaga waɗannan abubuwan dole ni a gaskiya tunanina an yi kuskure. To amma ni bana kuka kan zubabbiyar madara. Na san ba ta da ruwa. Zancen ba zance ne na yanzu bai ba, mu dawo mu repent. Abin da Allah yake so kenan.
Yanzu me ya kamata al'ummar Arewa su yi?
Abin da ya kamata al'ummar Arewa su yi, su dawo hankalinsu, su farka, su san sun yi kuskure. Wanda suka goya baya a wancan da sunan ƙasa, ƙasa ɗaya ce. Amma ina nan kan magana Aminu Kano. Nijeriya kasuwa ce, in an ci kasuwa kowa ya san gidan uban shi sai ya koma kuma. Saboda haka ni ina ganin mu dawo hankalinmu, mu haɗa kanmu ba mu haɗa baki ba. Mu yi ƙoƙari mu ga me za mu yi. Na farko, 'yan majalisar mu na Arewa sun fi ko'ina yawa, don mun fi su yawan jama'a. Su tsaya su cije akan duk abin da ba daidai ba, kar su damu da me za a ba su back. Menene ɗan toshiyar baki, me zan samu a majalisa ba shi ba ne muhimmi. Gwamnoninmu su daina ɗaukar abin da za su samu da kar a hana su wata dama, su tsaya su yi dan Allah, su ga an hana wannan ɓarnar da ake so a yi. Insecurity, idan mutum yana tsaye, Abuja nan ita ce kamar tudun mun tsira wasu da yawa su zaɓaɓɓu masu siyasa. To yanzu ita ma ana shakiyanci. Ni ra'ayina ne, ba ya yi kuskure ya yi daidai. Ni na ɗauka abin da ake Abuja shakiyanci ne, da gangan ake, wallahi ƙarya ne. Lafiya Abuja lau, wasu shakiyai ne aka haɗa kai da su suke so su ce babu zaman lafiya. Kuma tun General Buhari, tun Muhammadu Buhari yana nan, yana kan mulki aka fara kawo wannan cewar ba fa security dan a firgita a tashi. Kuma wasu sun sani ana ta gyaran Dodon Bare tun shekara 2 da ta wuce. Me za a yi da shi? Dan me aka nemi ya zama na Lagos? Duka wannan. Wani zai ce to me in an yi wa Federal Capital? Ya wani abu ne. Mutum ya je Abuja ya ga yacce mutanen mu malam, wanda zai kasa omo, wanda zai kasa sabulu, wanda zai zo ya taxi, wanda zai yi kabu-kabu, wanda zai yi kaza, duk su ne. To idan babu ma'aikatan, an ɗebe su an kai su wani wuri, su wa za su yi? Sannan gidaje da otal-otal, mafi yawancin masu su 'yan ainihin South East ne, su ne a wannan. Babu 'yan South West, ba su yarda da mu ba dama. To sai da haka in an tashi gidajen, watakil wani yana nan yana baka 'yar zakka kana ci, wani yana taimaka maka da magani, watakil wannan gida yake da shi ke haya. To in babu gidan ya za a yi in an fita daga haya? Yanzu waɗanda aka kwashe daga CBN, ai yanzu su tafi Lagos za a zauna. To wannan gidajen hayar da masu yi musu cefanen da ake, da wanda suka kafa makarantunsu ake zuwa ake sa 'ya'ya a makaranta, da masu ziyartar sauke su a otal, ina suke? Saboda haka to idan suka dawo mana wa'annan ba su da sana'a, na Kano su dawo, na Kaduna su dawo, na Plateau su dawo, na Taraba su koma. To idan sun komo ba su da sana'a, me za a yi? Zaman lafiya za mu samu mu?
Gaskiya ne.
Saboda haka dole mu farka. Mu ajiye son zuciyarmu da ƙarya. Wallahi, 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 na rantse sau uku.
Duk wanda yake jin daɗin wannan abin yana yaudarar al'umma, wallahi ba zai mutu ba sai Allah ya tona asirinsa ya wulaƙanta. Ni na imani da Allah sai wannan ta faru. Sai da ba ka taɓa cutar zaluntar bayin Allah ba, ka damfare su kana abu, face sai Allah tozarta ka kan ka mutu. Su bincika su gani. Sai da haka idan muka dawo mu haɗa kanmu, ba haɗa baki ba don mu cuci wani, domin lalle ne a tsare martaba tun kan zaɓen, a tsare mana martabar Arewa. Sannan kuma in zaɓe ya zo, mu duba mutum na kirki, mu taru jagorori na Arewa kuma a haɗa a gaya masa gaskiya. Kar ka cuta, la darara wa la dirara. Kar ka cutar da 'yan kudu, kar ka cutar da 'yan Arewa. Kowa a samu a zauna lafiya a ƙasar nan, to shine zaman lafiya. Amma idan an ƙi ji ba a ƙi gani ba.
Gaskiya ne.
Wani rigima, wani ECOWAS, menene, duk a gama hayaniya. Begilan yana nan a hannun masu shi.
Gaskiya ne.
Kuma duk cin hancin ka wani ba zai je kansa ba. Sai ya busa begilan ɗin kuma dole a